Kallo da sauraronmu, muna wannan tasha ta Hadimi TV wanda take gabatar da wannan fili na dandalin mawaƙa. A dandalin mawaƙa akwai na yabon annabi, akwai na soyayya. Kai duk wani mawaƙi in dai yana yin waƙa, to wannan fili a shirye yake gayyace shi. A hannun dama na akwai jarumi kuma mawaƙi a Hannun hagu ne ko?
Hannun hagu ne. Hannun hagun ka ne.
To, hannun hagu na akwai jarumi mawaƙi kuma fasihi kuma jajirtacce wanda ya ba da gudunmawa 100% a masana'antar Kannywood. Zan so dai ku ji sunan daga bakinsa. Bismillah.
A jama'a, salamu alaikum. Sunana Sani Garba SK, kuma fitaccen sha'iri ne na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, ka ce na san masu kallo za su so su ji, na san dai mafi akasari mutanen da suke kallon ka ko kuma suke hangen al'amuranka suna kallon ka ne a masana'antar Kannywood. To, ko a ina aka samu dalilin yin waƙa? Ita ce a farko ko ita ce a ƙarshe?
To gaskiya ita waƙa, ko in ce shi yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun ina ƙarami nake da sha'awarsa, kuma tun ina yaro, tun ina matakin firamare nake rubuta waƙar yabon Annabi har na girma, har kawo yanzu, har na fara fim ma, na wuce ma fim na kayi, yanzu ina yin yabon Annabi kuma ban daina ba insha Allah.
To, kaga mai kallo da saurare zai ya kace kaga kenan za a ce waƙa ita ce farko kafin fim kenan.
Ita ce farko kafin in fara fim, kamar an san in fara mafarkin yin fim, gaskiya na daɗe ina yin waƙa yabon Annabi.
To, ka san ita harkar fim da ita harkar waƙa duk abubuwa ne wanda suke da ƙalubale.
Haka ne.
Kowane irin ƙalubale ka samu a sakamakon fim kafin mu dawo maganar waƙa?
Ba wani ƙalubale na samu. Ɗan adam dai baya rasa ƙalubale. Ƙalubale kawai da zan ce za ka yi, kana yin abun wani ina ganin kamar shirme kake. Wannan shine babban ƙalubale. Mu kuma muna yin abu ne don mu fuskantar da mutane, mu nuna musu yadda rayuwarsu take ta duniya da lahira a abu. Saboda haka in ka yi abu ga sakamakonsa, in ka yi daidai ga sakamakonsa, in ka yi rashin daidai ga sakamakonsa. To shine muke nuna mutum a bayyane. Haka ne.
To, a Sani da Garba SK, kowanne kira za ka yi ga mutanen da ba su fahimci sana'ar fim ko kuma shirin fim sana'a ba ne ba, wanne kira za ka yi da su?
A ya kamata ne, ka san shi komai in baka da ilimi a kansa, to ya kamata mutane su je su nemi ilimi a kai. Tunda dai shi harkar fim ana yi, akwai iliminsa tun daga matakin makaranta, daga firamare, sakandare har zuwa ta gaba jami'a kenan, da sauran kwasa-kwasai da ake a ƙasashe daban-daban na duniya. Saka mutum je ya nemi ilimin abin sai ya gane cewa a'a, sana'a ce ko ba sana'a ba ce.
To, ina ganin kamar wannan bayanin da ka yi ba zai yiwu a ce kawai masu shirin fim ba ne za su isar da saƙon ga al'umma. Ina ganin dole sai gwamnati ta shiga abin 100%. An yi amfani da ƙarfin gwamnati da kafafen sada zumunta na Facebook, irin su Instagram, abin da ya shafi Twitter, sannan kuma da gidajen rediyo da su kansu malamai su shiga su nuna wa duniya cewa wannan fa sana'a ce. Kana ganin aka bi wannan hanyar ba za a samu nasara ba?
Ita harkar sana'a da kake gani, wai ba a ce wai gwamnati sai ta shiga ta sa ƙarfinta ba, haka ba ne. Ai ra'ayi ne. In mutum bai da ra'ayi dan ta sa ƙarfinta, in ban da ra'ayin yi ba, ai kaga ba zan yi abu ne na sha'awa. Sai kana da sha'awa ko kana da ra'ayin yi. In baka da ra'ayi ka wani tilasta ma. Sannan batun ka ce wai sai malamai sun shiga sun nuna wa mutane me sana'a fim, ai ga fim nan ana a duniya tun tale-tale ana yin sa. Saboda haka ko malamai sun magana ko ba su yi magana ba, ya danganta da yadda kai ka fuskance shi da wanda kuma ka ɗauke shi. Sai ka ɗauke shi a matsayin kawai da ka ɗauke shi, ko kai ko kakkai, kawai shi kenan.
To, Malam Sani Garba SK. To, yanzu dai mun sha ruwa ko kuma in ce mun sha shayi. To, a fagen waƙa, ko akwai wata waƙa wadda za ka rera wa masu kallo su tabbatar cewa lalle lalle Sani Garba SK yana cikin dandalin mawaƙa?
Tunda yanzu kaga mutane kallon ɗan fim suke maka, amma kuma a bayananka ya nuna cewa ma ba wai fim ɗin ba ne farko, waƙa ce farko. Wanda abubuwa za ka nuna ko kuma wace waƙa za ka yi wanda za ta nuna cewa lalle lalle waƙar nan ce farko?
Farkon bege na ce manzo aminta ce, lallai san babu kamar sa duniya an ce. Dan haka ne, dan haka ne, dan haka ne, lallai lallai, dan haka ne, dan haka ne, dan haka ne begensa. Bismillahi zan fara begen da, bismillahi zan fara begen da, zan yi yabansa manzo almukutari. Allah ka samu ga manzo, Allah ka samu ga manzo,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka samu ga manzo almukutari. Wannan bakan damiya ta ce.
Ah, ni ma ita zama bakan damiya ta. Saboda duk abin da za a ce Allah ya sa mu ga manzo, ai duk abin da muke a cikin wannan duniya muna yi ne saboda soyayyar da manzo Allah sallama ya yi wa al'ummarsa, kuma ya nema al'ummarsa sauƙi. Ai duk sauƙin duk annabin muke wa, kuma saboda annabin muke. Da haka ai muna godiya sosai da wannan waƙa da ka. To ina ganin ko kana da wata waƙa bayan wannan? Saboda na ji waƙoƙin da kake juyawa kamar waƙoƙi ne na Indiya. Ko me dalilin da yasa kake juya waƙoƙin Indiya?
A waƙoƙi aƙalla iya wanda zan iya tunanin ina da su sun fi 200. Wallahi sun fi 200 na dai Indiya. Saboda yadda muke muna da ƙungiya Ushaku Indiya, sunan ƙungiyar muke. Ainihin mu daga Ushakun Nabi muke, dama 'yan Ushakun Nabi ne mu. Saboda haka daga ciki ne kuma akwai mawaƙan Indiya irin mu kenan. Da ni Sani Garba SK, akwai Ahmad Abubakar Bafaji Marmara, akwai Awal Ibu da ya kasai, akwai Sani Bello Ɗandago, akwai Balaraba Musa Marmara, akwai irin su suna da yawa wanda muke yabon annabi su, musamman kuma da launin Indiya. To ni abin da ya sa na ɗauki launin Indiya shine saboda ni ma abocin kallon Indiya ne, kuma sigar Indiya nan tana nishaɗantar da mutane. To maimakon su ci gaba da nishaɗi ta wancan hanya, to bari mu kawo wani abu da zai daɗa ɗauke hankalinsu daga kan can ya komo nan, wanda in suna son Indiya za su yi tunanin ina ma Sani SK ya juya waƙar fim kaza, to sai kuma ya ji an juya da. To wannan abin sai ya ƙara musu ƙaunar wannan yabo namu, kuma wannan zai ƙara musu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine dalilin da isa muka ɗauki wannan siga muke yi da ita ta launin Indiya. Amma an ka ji waƙoƙin a Indiya abu na gaskiya ba su ƙirguwa.
To,
In kuma kana da wata waƙa da ka sani ta Indiya, ka ce in mun waƙa kaza ko ta fim kaza, ka ji ko mun yi ko wani mu yayi.
To akwai wani fim da malamin cewa Maza India. Ko
Ai sosai kuwa.
Ko kun yi kacibus da wannan?
Mun yi kacibus da Maza Indiya, domin akwai waƙar da Wale Gudu ya kasai muka yi tare gaba ɗaya. Akwai wanda ake nagari nagari ne na kowa, na annabi nisan kowa. Nagari nagari ne na kowa, na annabi nisan. Kaga ba waƙa ta bace, ta Wale Gudu ce.
Gaskiya, amma dai tunda fanni ɗaya ne kuma sana'a ɗaya ne.
Yawwa.
Dole ba za ka manta ba. To, muna godiya Sani Garba SK, mawaƙi, dan mawaƙi za a so cewa daga baya ne ya shiga fim. So da haka yanzu muna godiya 100% da amsa wannan gayyata tamu da kai na wannan fili namu na dandalin mawaƙa na gidan TV Hadimi TV. Muna godiya sosai, kuma da fatan duk lokacin da wannan fili ya sake waiwaye ya sake gayyato ka, za ka amsa gayyatar.
Insha Allah a shirye nake, a koda yaushe aka gayyato ni zan zo in Allah ya yarda.
To, masu kallo da saurare wanda suke faɗin duniya, ku kasance da tashar Hadimi TV a dandalin mawaƙa domin kawo muku mawaƙa daga faɗin duniya. Assalamu alaikum.